Bismillahir Rahmanir Rahim. Sirrin rayuwata. Kashi na 17. Ita ma jikinta a sanye yake, ta tashi ta yi wa Hajiya sallama ta fice. Al Mustapha na bayan ta har gurin motarta, ta riƙo hannunsa tana kallon sa. Insha Allah, Jidda za ta samu sauƙi. She will be on her legs. Bana so ka saka damuwa a zuciyarka. Ya buɗe mata motar ba tare da yayi magana ba. Ta shiga tana faɗin, "Ihsan ta kira ɗazu baka nan. Gobe za ta shigo, ta je Kaduna ɗazu ne. Idan Jidda ta farfaɗo, let me know please." Ya rufe motar yana faɗin, "Insha Allah, ki shafa min kan Afan." Ta tada motar tana murmushi kawai. Yana tsaye gurin har ta fice kafin ya juya cikin asibitin. Direba yana jiran ku Hajiya fa, ku je gida dare yana yi. Ba za a yi haka ba, cewar Abba. Idan muka je gida sai a barka kai kaɗai a asibiti da majinyata har biyu. Ba komai ba ne ba Abba. Nurses ma suna kula da patient da kyau a nan. Damuwar yanzu Jidda bata farfaɗo ba, amma ba wani abu ba ne ba. Kai da baka da lafiya, kai ne zaka koma gida El Mustapha. Mu kuma za mu tsaya mu kula da su. El Mustapha ya ce, "A'a, idan haka ne, Abba kai zaka koma gida. Sai mu tsaya tare da Hajiya, amma ni ba zan iya barin asibitin nan ba. Na je na kwanta ba tare da na san da halin da Jidda take ciki ba. Ko na je ban da natsuwa, ba barcin zan yi ba." Da kansa ya raka Abba har mota, ya dawo yana amsa call. Mutane sai kiransa ake ana masa barka da ganin matarsa. Likitoci biyar ne kan Jidda tunda aka kawo ta suka duba yaron cikinta baya zaune daidai. Wannan dalilin ne ya saka tuntuni suke aikin ganin sun mai da yaron daidai. Shi yasa ba su sanar da 'yan uwanta ba, kada hankalinsu ya tashi. Cikin nasara ko suka yi aikin, sai dai rashin farfadowar Jidda ne abin tambaya. Suna kan duba kafar Jidda sun kasa gano matsalar illa kumburin da kawai suke gani. Duk da ba sun gama binciken ba, suna cikin yin sani. Dr. Bako shine babba a asibitin su. Ya yi matuƙar tausayawa halin da Jidda take ciki da abin da ke cikinta. Dukkanin suna buƙatar kulawa. Al Mustapha haka ya dawo kamar wanda ba shi da lafiya a jiki. Ya jingina da bango wanda ya taimaka masa wajen ɗaukar nauyin gargar jikinsa. Rungume da hannayensa a ƙirjinsa. Likitoci kam sun tsananta bincike akan kafar Jidda da dalilin rashin farfadowarta har zuwa wannan lokacin. Ya koma bakin harabar barandar asibitin cikin tsananin sanyi ya zauna. Jikinsa sai rawar ɗari yake amma bai damu ba. Babu abin da yake sai addu'a. Ya ciro wayarsa daga aljihunsa ya yi switching ɗinta saboda mutanen da ke damunsa da kira, baya son damuwa. "Yar Mustapha, wata likita tana neman ka." Ya ji muryar Hajiya a bayansa. Zumbur ya tashi yana mai da glass ɗinsa a aljihunsa, bai saurari Hajiyar ba, ya yi cikin asibiti da sauri tana bayansa. Ita ce ta nuna masa likitar Dr. Fulani Gafai. Ta ce, "Kai ne mahaifin Arham, El Mustapha?" Ya gyara kansa da sauri, zuciyarsa na bugawa. Ta ce, "Tun da yaron ya farfaɗo yana neman mamansa, ka je ka duba sa." El Mustapha ya ja wani numfashi yana jin wani sanyi a zuciyarsa. Ya juya zuwa cikin ɗakin da aka kwantar da shi tare da Hajiya suka shiga ɗakin. Arham ya juyo yana kallon sa. "Daddy, Anti Uwani ta ce direba ya rufe ni a mota. Ta je da ni inda mommy, shine na ji wani abu a hannu. So painful." El Mustapha ya zauna a gadon ya ɗora hannunsa a goshin Arham kafin ya sumbace su a goshi. "Kada ka sake maganar Uwani. Try to forget her." Arham ya katse sa. "I saw mommy." Tears rolling from her ears. "Daddy, take me to her." "Hannunka baya ciwo ne?" Ya tambaye sa yana kallon hannun. "Akwai ciwo, Aryan ne ya ji min ciwon ma." "A'a, kada ka yi wa Aryan sharri. Yana can yana neman ka a gida." "Daddy ya yi kuka?" "Ya yi kuka sosai. Yana neman Arham. Anti Banan ta goya shi." "Daddy, ni ma za ta goya ni?" El Mustapha ya gyaɗa kansa, ya juya yana kallon Hajiya ɗin. "Kayan da Anti Ikram ta kawo ɗazu, na ga har da kayan ci a ciki ko? Ko za a haɗa masa ne?" Hajiya ta je tana duba kayan. El Mustapha ya ɗora kansa a cikin Arham ɗin. Kansa ke masa ciwo sosai. "Daddy, kana da nauyi." Ya ji muryar Arham ɗin ya dube sa yana murmushi. "Kai kuma ga karago ba?" Ya tashi daga jikinsa. Hajiya da kanta ta bashi tea ɗin, ta juya tana kallon El Mustapha. "Ko za a zuba maka abinci ne kai ma? Baka ci komai ba fa." "A'a Hajiya, ba ni tea ɗin na sha, saboda magani na da nake so na sha yanzu bana iya cin wani abu mai nauyi." Ta haɗa masa ta bashi shi ma. Yana gamawa ko ya tashi zai fice, Arham ya kira sa. "Daddy, ka kai ni inda mommy. I know where she is. Inda wasu masu bindiga irin naka. Ka yi barci, mommy tana gida. Very soon za ta zo ta ganka. Make sure you take your drugs from Hajiya idan ta baka, kuma banda rigima. Za ta kula da kai kafin na dawo." Arham ya yi shiru yana kallon sa. Shi kam Jidda yake son gani. El Mustapha ya dawo yana kallon sa. "Me kake so na kawo maka ma yanzu?" "Daddy, bring Aryan." "To shikenan, zan kawo maka Aryan. In ka yi alƙawarin ba za ka yi wa Hajiya fitina ba, irin na Anti Banan." "I promise, Daddy." "Ka zo da shi da mommy." "Yauwa, good boy, zan zo maka da su. Apart from that, me kake so na siyo ma?" "Ba na son komai, hannuna yana ciwo ne."
Zai daina ciwon kaji, bari na kira likita ma ta ƙara duba ka. Ya duba Hajiya. Ke ma kina buƙatar ki ci abinci, Hajiya. Arham ne, sai kin yi haƙuri da rigimarsa as usual. Murmushi kawai ta El Mustapha ya juya ya fice. Ya isa daidai lokacin da aka fito da Jidda, har lokacin bata farfaɗo ba. ICU aka nufa da ita, yana daga bayan su. Ya yi shiru yana kallon agogon hannunsa. 12 ta gota na dare. Allah ka farfaɗo da Jidda lafiya, cewar El Mustapha. Bayan ya ja numfashi, yana furzar da iska a bakinsa. Washe garin ranar da sassafe Ibrahim ya shiga asibitin. Yana zuwa kai tsaye ɗakin da aka kwantar da uwa ne nufa. Ta farfaɗo, tana zaune tana shan tea abinta. Hankalinta a kwance, ba wata damuwa a tare da ita. Shi ne ya taimake ta, amma ba ta jin za ta iya gaida shi. Illa idanun da ta zuba mashi. An tashi lafiya? Ya jikin uwa ne? Ta tare baki tana yatsa na fuska. Ina so na tambaye ka, Jidda tana da rai kuwa? Bai yi mamakin tambayar ba, idan da sabo ya saba da wannan tambayar a duk lokacin da ya ziyarci uwa ne. Yana tuna shine ya ɗauki nauyin kula da ita, maganinta da komai na asibitin duk cikin aljihunsa ne. Amma yarinyar ko godiya ba za ta iya masa ba. Asali ma kallon kirki baya samu daga gare ta. Balantana ya darajar da za ta gaida shi. Ita ba ta da damuwa sai ta Jidda. Ba ta san cewa albarkacin Jidda da iyayenta ya saka ya taimake ta ba, da kasancewarta musulma. Dama Hausawa na faɗin duk inda musulmi yake dan uwan musulmi ne. Kuma zuciyar shi ta sha bamban da ta arne koya take. Dama Allah ya halicci musulmi don zumunci da ƙauna ga ɗan uwansa musulmi. Ko da ba su haɗa jini ko ƴan uwantaka ba, ko da kuwa haɗuwar hanya ce, amma uwan ta kasa gane darajar mutanen da ta ci. Ya dube ta fuskar sa a ɗaure. Na zo na duba jikinki ne, zuwa gobe za a wuce da ke a rufe ki, kamar yadda El Mustapha ya bada umarni. Ta fito idanuwanta tana kallon sa cikin tsoro. Ni za a rufe? Me nayi? Jidda ce kuma an ganta. Saboda me za a rufe ni? Laifin me nayi? Saboda mugunta da cin amana. Ana bakin cikin gani na a raye, ake son a kulle ni, a hana min walwala da jin daɗin rayuwata. Ke har kina da bakin da zaki kira wani mugu ne? Akwai wanda ya kai ki mugunta a duniya ne? Ki shiga taitayinki, uwa ni, ki san me kike yi. Wallahi idan baki roki gafarar Jidda da iyayenki ba, alhakinsu ba zai bar ki ba. To naji, ban warware ba, kuma ba zan warware ba, dan har yanzu ina jin zazzaɓi ma. Ya fiddo wata ankwa ya nuna mata, kin ganta? A nan cincin ya bada ita, kuma ya rantse sai ya rufe ki gobe, ko da ni ko ba da ni ba. Na so na taimake ki, amma na gane ke wuya ce, baki da hankali. Wanda ya rufe ki ɗin ya azabtar da ke kamar yadda kika sa aka azabtar da Jidda. Wannan kafar taki ma na so ta lalace ta ruɓe, a cire a yarda, kowa ma ya huta da bakin halinki. Wani ta fusata ta ce, idan remote ɗin duniya a hannunka yake, ka maido shi baya ka bar ni inda ka gani, ba sai ka taimake ni ba. Wa ya sani ma ko suna kake shi ya sanya ka nace min, kai ba za ka yi zuciya ka bar ni ba? Ba ka ganin kowa ya guje ni ba? Babu mai zuwa inda nake, har da waɗanda suka kawo ni duniyar, saboda suna min bakin cikin rayuwata. Ni da ba zan so ka ba, mata biyu ne da kai, ba zan je a ta uku ba. El Mustapha nake so kuma sai na mallake sa. Murmushi mai cike da takaici ya ce, uwa ni, ana magana ki gyara rayuwarki, wa ya kawo maganar so ana? Wace alama kika gani ta so a tare da ni? Daga taimako? Ko mace na rasa a duniyar nan ba zan iya auren mai mummunan hali irin naki ba. Mata biyu nake da su kuma alhamdulillah ba su sa min damuwa ba kamar yadda kika sa wa El Mustapha da ƴan uwansa. Kuma ina so ki sani burin ki ba zai taɓa cika na mallakar El Mustapha ba, ƙarya kike, ba son sa kike yi ba. Ban taɓa ganin irin wannan son naki ba. Ta yi shiru ba don ba ta da abin cewa ba, sai don tunanin yadda za a rufe ta a gobe. Ibrahim ya juya ya fice. El Mustapha tare da Dr. Bakori a asibiti. Mun kasa gano wannan matsalar ta kafafun matarka. But I have called my friend. He was a consultant also, but orthopedic ne. What do you mean, doctor? It is about my wife. Explain it to me mana. Cewar El Mustapha yana kallon sa. Dr. Bakori ya ce, oh, AIG. Don't hesitate, ka san kowane irin ciwo akwai waɗanda suka shahara a kansa. So da na duba kafar ne, na ga I can't do anything because it is not my specialty. That's why ma I call him. Ɗauke suka ji tare da sallama suka amsa. Dr. Hafiz ya shigo cikin sakin fuska suka so magaisa. Ya kai duban shi ga El Mustapha, gaba ɗaya baya cikin nutsuwa. Ya ce, wai dama matar AIG ce the patient you are telling me? Yeah, she is, cewar Bakori. Oh, sorry please, AIG, take it easy. You know, we care about Allah heals. Where is the X-ray ɗin? Dr. Hafiz ya tambaya na kallon Bakorin. Ga sunan da dakta ɗin, amma fa a hotuna da aka yi mata ɗin sun nuna babu wata matsala bayan wannan kumburin. Ya ce, no, dear most, kai dai kawai baka gani bane ba. Mu je office please, in duba da kaina. Dr. Bakori ne ya jiyo ya bawa El Mustapha hannu. AIG, bari mu je ko ya duba please. Ka jira mu yanzu. Suka juya suka nufi office ɗin nasa.
Suna shiga ya fara duba X-ray ɗin. Ya kai tsawon 30 minutes yana dubawa don ya dawo da kansa. "Ka san me, friend, da ka bari an yi report da ka fahimci matsalar kafar, zo ka gani." Yana nuna mai yadda veins ɗin suke da ƙashin. "What I conclude is that, amma insha Allahu zan yi ina ƙoƙari a kai. I will prescribe the drugs, har da wanda ma za a riƙa shafa mata a kafar. Now, where is she?" "Tana ICU, amma na san yanzu an yi transfer ɗinta zuwa obstetric ward don ta farfaɗo ma." "Okay, mu je can ɗin." Suna fitowa suka ga 'yar Mustapha tare da Abba a gurin. Suka haɗa baki wurin cewa, "Mu je ko?" Sun ɗauki hanya sai ward. "Please, AIG, let's see her face," cewar Dr. Hafiz yana ƙoƙarin mai da glass ɗin idansa. Suka shiga, ya ganta sosai, ya ƙara examine ɗin ƙafar tata. Ya tabbata abin da yake tunani ne, har ma ya so ya fi haka. "Okay, mu je, my friend." Suna fitowa ya tare su. "Me ke damun Jiddana? Me ya hana mata tashi?" El Mustapha ya tambaya yana kallon su. Dr. Bakori ya yi mai bayanin da ya kamata. "At last, I'm not sure ko za ta tashi da kafar ko ba za ta tashi ba. Wannan ne ban sani ba, amma mun iya yin mu. Is like ta rasa wannan kafar. Sai dai a siya mata wheelchair kuma a siyo drugs ɗin da na rubuta. After one week za a kai ta physiotherapy. A fara mata exercise kuma a gasa kafar don jijiyoyin su saki." El Mustapha ya dube su a fusace ya ce, "Ban san cewa baka san aikin ka ba sai yau. A hakan kake consultant? Kumburin kafa shi zai hana mata tafiya har kake cewa ba za ta tashi ba? Ko kai ne ka halicce ta? Uwarka ce ba za ta ƙara tafiya ba, amma ba Jiddana ba. Ba kai kaɗai ba ne likita a duniyar nan." Dr. Bakori bai yi mamaki ko jin zafin zagin da El Mustapha ya yi masa ba, domin ba shine mutum na farko ba. Ya lura jikin El Mustapha har rawa yake, yana magana tamkar ba a hayyacinsa ba. Yanda idanunsa suka juye, shi tausayi ma El Mustapha ɗin yake bashi halin da yake ciki. Abba ya dafa kafaɗarsa, shi ma yana sharar ƙwalla. "El Mustapha, kamar ba namiji ba? Namijin ma ɗan sanda, baka yi kuka don ganin al'ummar da ake kashewa ba sai don matarka? Mu gode wa Allah Jidda tana raye. Muna ganin ta, ba mutuwa ce ba. Allah da ya fi mu santa haka yake son ganin ta. Ka zamo mai haƙuri da tawakkali. Yau idan Jidda ta same ka a wannan halin, waye zai rarrashi wani? Waye zai ƙarfafa wani?" El Mustapha ya yi shiru, ya kifa kai a cikin cinyoyinsa. Ya kasa yarda da abin da kunnuwansa suke jiyo masa. Jidda ba za ta ƙara tafiya ba, saboda me? Saboda me za su yanke wannan hukuncin bayan ba su ne Allah ba? Abba ya miƙar da El Mustapha, hannu ya sanya yana share masa hawaye. Ya soma tausar El Mustapha ɗin da kalami masu daɗi da sanyin imani tare da tuna masa muhimmancin yarda da ƙaddara. Dr. Bakori ma ya saka baki gurin rarrashinsa tare da nuna masa ba a ɗebe tsammani ga rahamar Ubangiji. "Za ku iya zuwa ku ganta tun da ta farfaɗo." Abba ya ja hannun El Mustapha kamar ƙaramin yaro, suka nufi ɗakin da aka kwantar da Jidda. A bayan ƙofa ya tsaya ya raɓe, ya kasa ƙarasawa yana leƙenta. Idanu ya ƙura mata yana kallon yadda take kallon Dr. Bakori da Abba. Jiya an taɓa shoulder ɗinsa, Dr. Hafiz ne ya ce, "Hey, be a man, please. Focus on what's important. Shine your wife to samu lafiya. Capture the good times, develop from negatives. I know move on is never easy. You must fight to hold on. You fight to let go, please. Gather your strength before you enter." Ya masa sallama ya fice yana tausaya masa. "Abba, Arham fa?" Shine abin da ya fito bakin Jidda tana kallonsa. Ya ce, "Arham ya samu sauƙi, Jidda, yana tare da Hajjiya tana kula da shi. Ta ce a gaida ke kafin ta zo." Ta yi shiru haɗe da shafa cikinta. Dr. Bakori ya ce, "Yaron ki kawai kike tambaya, shi kaɗai kike son gani?" Ta yi murmushi cikin jin kunya da nauyin Abba. Ta ɗauke kanta gefe, shi ma Abba murmushin yayi. Cikin tausayawa ya fito yana kallon inda El Mustapha kira kuɓi. Dr. Bakori ya ce, "Ki gaya min abin da kike son gani bayan Arham. Farin cikin ki nake so tare da kwanciyar hankalinki. Ba na son abin da zai saka jininki ya ƙara hawa saboda abin da ke jikinki." Ta juya tana kallon sa, idanunta sun yi raurau. Ta ce, "Dakta, mijina nake son gani." Murmushi kawai Bakori sanda El Mustapha ya shigo ɗakin. A hankali ya so taku ya isa ga gadon da take kwance. Ya ja kujera ya zauna daidai da fuskarta, yana fuskantar ta. Dakta na ganin haka ya fita ya ja musu ƙofa. Hannunta ta sanya tana taɓa ciwon da ke kansa. Cikin murmushi ta ce, "Sorry, Mustina." Ya riƙe hannunta ya sumbata yana kallonta. Ya kasa furta kowace kalma a gare ta. Bai san yadda zai fuskance ta da maganar ba. Shi kam a wannan fannin ya kasa juriya, ya kasa samun natsuwa a duk lokacin da ya tuna Jidda ba za ta ƙara tafiya ba. Uwan ta cutar da shi a rayuwa. "El Mustapha, are you not happy with me? Me ke damunka? Me yasa ka canza lokaci ɗaya?" Ya tashi daga kujerar gadon ya hau yana kallonta.
Har lokacin bai yi magana ba sai ya shafa cikinta. Ta tsira masa idanu tana kallonsa. Akwai abin da ke damunsa yake ɓoye mata. Yanayinsa kaɗai ya nuna hakan, kada dai ma ta rasa Arham ne. Gabanta ya tsananta bugawa, ta ɗora hannunta akan hannunsa da ke cikinta tana kallonsa. Shi ma kallonta yake. Arham ya mutu ne? Ta jefa masa tambayar, ya girgiza kansa. Talk to me, El Mustapha, me ke damunka? Ya ja dogon hancinta yana murmushi. A karo na farko ya ce, "Babu komai, Jidda." Ta soma ƙoƙarin tashi, ya yi saurin riƙe ta yana tambayar, "Ki yi a hankali saboda drip ɗin da ke hannunki. Me za ki yi idan kika tashin?" In yi ta kallon ka, El Mustapha, tunda ba za ka gaya min damuwarka ba. Wannan karan ma murmushi yayi, yana jin wani sanyi da natsuwa a zuciyarsa. Abin da ya daɗe bai samu a tare da shi ba. Ya sa filo a bayanta da kansa ya gyara mata ta kishin gida. Ta ɗan dubi ƙafarta kamar za ta yi magana, kuma sai ta yi shiru jin El Mustapha na faɗin. "Ni Jidda, yaushe kika fara fita ba tare da sani na ba? Me yasa da uwa ta kira ki bai kira ni kin gaya min ba? Kuma me yasa kika hana ɗan sanda ko ɗaya ya je da ke?" Cikinta ya ɗauki rawa, idanunta suka kawo ƙwalla. "Na yi kuskure, ka yi haƙuri ka yafe min. Na fita ba da izinin ka ba." Ya ɗora yatsansa a kan labbanta yana kallonta ido cikin ido. "Ba sai kin ce in yafe miki ba, Jidda. Tuntun na yafe miki, but tell me, har yanzu kina son uwa ne?" Jidda ta limshe idanuwanta sai ga hawaye sha. Da ƙyar ta buɗe su tana kallon kyakkyawar fuskarsa. "Ka daina tuna min da wata uwa na a rayuwata. Na fidda ta a zuciyata da rayuwata. I don't know her and I don't want to. Yarda da ƙaunar da na nuna mata a baya. Ta ci amanata. Allah zai saka min. Bana jin zan iya yafe wa uwa ne. Ka sake ta ta bar mana gida, bana so na sake ɗora idanuna a kanta. Ita uwa nan?" El Mustapha ya tambaya cikin sigar zolaya. Ta ɗaure fuska tana kallon sa. Zai magana ta yi saurin dakatar da shi haɗe da rufe kunnuwanta da tafin hannayenta. "Ba na so, ka daina, El Mustapha. I don't want her in my life, ko sunanta ba na son ji." Abin ya bashi dariya sosai. Ya sumbaci bakinta a hankali. Sauke hannayen Jidda, ni ma faɗin ba na so tunda Jiddatul Musti ba ta so ko? Ina so na yi wanka. Jikina ba daɗi. Ka je ka ɗauko min kayana, ka zo min da Aryan, please. Ta langaɓe kai tana kallon sa. "Ai ba ma sai na je gida ba, komai naki na zo da su. Suna gurin Hajjiya, bari na karɓo." Ya tashi yana ƙoƙarin fita. "Bayan da za a yi na ga Arham?" "Na gaya miki Arham ya ji sauƙi. Ba a bashi damar fita ko ina ba ne, kamar yadda ke ma ba a baki ba. Ki yi haƙuri har lokaci yayi, da kaina zan kawo miki shi ma." Bai jira cewar ta ba, ya fice da sauri. Ta masu saurare, a nan za mu dakata.